Wato gaskiya, wato Amurka da ƙasar Iran sun shiga takun saƙa tun lokacin da Iran ta ƙoƙarin take ƙoƙarin samar da nukiliya ta hanyar ba da lantarki da masana'antu na Iran. Sai Amurka ma ta ƙudurta a ranta cewa so take ta mallaki makamin nukiliya kuma ta tada zaune tsaye. Kuma bugu da ƙari, ita kanta daular Isra'ila tana ƙoƙarin ta tabbatar da cewa babu wata ƙasa mai ƙarfi ta musulunci wadda za ta zama mata cikas a ababen da ta gaba a Gabas ta Tsakiya. To wannan abin ya ruru, ya ruru, ya ruru, an yi ta ƙoƙari a zauna a yi sulhu a samu maslaha, amma ya gagara, har ta kai ma cewa Amerika ta yunƙura Asabar nan ta wuce, wato ta yunƙura sun haɗu da Isra'il sun kai munanan hari a garuruwa daban-daban na cikin Iran ɗin. Shi kuma wannan waɗannan hare-haren da aka yi, an samu rasuwar mutane kusan 200 da wani abu a Iran ɗin. A cikin mutane suka rasu har da shugaban addini na Iran ɗin, wato Ayatollah Khamenei. Wato ƙasar Amurka dama sun sha tsatsantawa tun lokacin da aka yi juyin juya hali na Islama a 1979, wanda aka kawo Ayatollah Khomeini, wato zama shugaban addini, aka ɗauko shi daga France aka zo da shi Iran. To tun lokacin da aka yi rigingimu kala-kala, wato ya haɗa da mutanen Amerika da aka riƙe a matsayin 'yan aka yi garkuwa da su, da kyar dai aka yi ƙoƙari aka raba abin. To wannan kullum dama ya daɗe yana wanzuwa. Kuma Amurka abin da bata hanga ta hango ba shine cewa rikici ba a Gabas ta Tsakiya rikici ne zai iya bunƙasa ya shafi kowace ƙasa, saboda Iran ta mallaki wani ziri da ake kiransa zirin Hormuz. Wannan zirin
Ruwa, mashigin ruwa.
Mashigin ruwa na Hormuz. Wannan mashigin ruwa, yawancin fetur ɗin da yake fita daga yankin Gabas ta Tsakiya ta wannan zirin yake fita, wato ya kai China, ya kai America, ya kai ko'ina. Don haka wannan wurin mallaki Iran ne. Iran idan yaƙi ya tsananta za ta iya shuka nakiyoyi kamar yadda ta yi a cikin ruwan nan, yanzu babu wani jirgin ruwan da zai girma, kuma za ta sa dakaru duk jirgin ruwan da ya girma to ta harbe shi. Da haka ina jin shugaban Donald Trump ya taƙaita kallonsa, ya taƙaita kurin da ya za a magance Iran, a samawa Isra'il wato walawa ta sakata ta more, saboda yanzu babu wata ƙasa a Gabas ta Tsakiya wadda zakarar ta yake cara sai ita Iran nan. Kowace ƙasa an karya ta, an karya Iraq, an karya Syria, an karkarya su gaba ɗaya. Don haka wannan abu ya kyauta a yi hantara, ya zama ne ana taka ana cira ana kurawa, domin idan aka bar abu ya bunƙasa ya zama abin da ya zama, wato ba za a ji daɗin yanayin ba.